Tana nan har yanzu ba ta sauka ba, sai dai a ciya mu da addu'a wallahi.
Subhanallah, subhanallah. Gaskiya na iya bakin ƙoƙari na an ga ta haihu a gida, amma abin ba zai ba, dole sai an tafi asibiti.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a yanzu umma kin ga wallahi wannan kuɗin su kenan da ni, kin san ba a yi albashi ne.
To ai ko ma nawa ne da kai, ba za a bar mara lafiya ɗaki tana zub da jini ba, ko nawa ne kawo su.
Kaga ba zaman lissafi ba. Yarinyar nan jini take zubawa fa. Ya kamata ka shirya, tunda ni kaga ma'aikaciyar asibiti ce. Duk wasu ƙananan abubuwan ka zan ɗauke maka, bari in wa mijina waya sai ya zo ya kawo maka.
To godiya nake. To a taimaka.
An gode, Allah saka da alkhairi.
Zan
Bari a gyara ta mu zo.
Eh, bari a fito da ita.
Ai ba sai ka je asibitin nan ba, tunda yanzu a bakin aiki kake, ka koma wajen aikinka. Duk abin da ake ciki zan yi maka waya, zan sanar da kai.
To dan Allah mama ku kula da ita. A kula da ita. Kuma zan je abinda na kuma samowa sai in kawo.
Labarin sa, Allah ba sa sai mun dawo.
Shiga.
Allah bai wannan makaho talaka na ne, wato ya kawo mun karasa da maraicen nan cewar wani yaro ya yi wa wato jikanyarsa fyaɗe wadda take raka shi jagora. Na ga kuma al'amarin a matsayina na mai anguwa, na ga al'amarin nan na fyaɗe ya fi ƙarfi na, shi yasa na kawo shi wajen ku. Kuma ya ce mun ba shi da kowa sai Allah sai ku face ni da na zo da shi nan.
Menene ya faru? Yi mun bayani. Ai kin ji da sassafe kun tafi bara neman kumallo. Waye baya cikin irin wannan halin da ake ciki? Nisa ba za ku rinka haƙuri a rayuwa ba. Wannan halin kowa a cike yake. In ka ji na wani ka daina bara.
Yayin da kowa ya samu wuri ya zauna, zan so a turo mai basu mai kula da harka abinci domin ya zo kowa ya zaɓi abin da yake so ya ci. Kasan ciyarwa yana da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Saboda haka kowa ya zauna ya zama comfortable, ya saki ransa, ya yi oda abin da yake so ya ci kafin mu ɗora daga nan. Saboda haka a ci abinci lafiya.
Kai, Alhaji, ni fa da matsala. Don har yanzu baka bayyana min hanyar da za mu bi mu mallaki gwalagwalan nan ba, Alhaji.
Injiniya, injiniya, injiniya.
Idan kai mun Yanke kan ku je a siyar, aikin da kake kenan ko?
Ni fa ba ɗan yankan kai bane ba.
To ya abin yake?
Ni iskanci na so ne da ita.
Kamar yaya?
Fyaɗe na so na mata.
Ok, kai kai faɗan da ita.
Eh, ni ne na mata fyaɗe.
Kai ka aikata?
Ni ne na mata.
Bari mu je kanta ka rubuta da hannunka ka sa hannu kai ka aikata. Tashi mu je. A mai unguwa.
Na'am.
Yanzu za ku koma, muna jiran sakamakon likita. Tunda wannan yaron ya amince shi ya aikata, shi ya yi mata, to za mu ajiye shi a nan har sai sakamako na likita ya zo mana, za kuma mu ci gaba da bincike. Saboda haka za ku koma yanzu. Abin da yake hali sai ku dawo. Eh, ya. Hold on!
Haji Hamisu, tsarin nan ina ganin kamar da matsala. Bai kamata a ce a cikin harkar da za a yi gwagwarmaya ce an saka mata.
Injiniya kenan. Injiniya.
Na'am, Alhaji Hamisu.
Wai menene dalilin da ya sa kake rena wa ƙwaƙwalwata, ko in ce kake rena girman ƙwaƙwalwata? Sai da na ɓata lokaci, na kuma ɓata ƙwaƙwalwata, na tsaya na yi bincike, na kuma yi researching, na yi nazari kafin in tantance wannan tafiyar. Ba da ka na yi shi ba.
Tambaya ya kamata ne. To amma Alhaji Hamisu, me hikimar saka mata a cikin lamarin nan?
Ai kamar yadda na gaya maka, ka sani cewa mata sun iya kisisina, kuma mata su za su ƙara musu ƙaimi. Su za su sa su ƙara jajircewa, saboda ko da ya suka juyo su ga matan nan, kuma ka sani cewa fa kowaccensu ko kowannensu yana da buƙata na kuɗi. Don haka mabukata ne kuma suka haɗu da wayannan 'yan mata, su za su ƙara masu ƙaimin da zai sa lallai lallai ba za su dawo baya ba.
Dole jama'a su ce maka ba. Amma ya kake ganin wurin kare sirrin lamarin nan?
Kamar yadda nake gaya ma injiniya, ko da yaushe kana raina girman ƙwaƙwalwata, kuma kafin na kira ka nan in zaunar da kai a nan wurin, Sai da na gama tanadin duk abin da zan tanada. Wayannan yara da kake ganin su gaba ɗaya guda 18 ɗin nan, kowannensu ya fito daga mabambancin wurare, ba su san junansu ba. Kuma kowa sai da na tsaya na jajirce, na ga alaƙarsa, na gwada ƙwaƙwalwarsa, na tabbatar cewa zai iya wannan tafiyar kafin na zaƙulo su. Don a yau ma nake so kowannensu ya san juna, su san sunayensu.
Wannan abu yayi, yanzu na gamsu. Na yarda sosai kuma za a ji daɗin wannan harakar yadda ya kamata.
Kai ga abin shayi da Allah.